Din da ka ga kowa yana gogoriyo ya za a yi samu, amma wallahi ba training da yake so ya iya ba. Shi me za a bashi allowances ƙarshen wata ya sa aljihun shi, kuma ɗan package ɗin da za a bashi ƙarshen ya gama training ɗin, wani za ka ga aure zai je yi, in mace ce za ta je ta canza kujeri ko ta canza kayan ɗaki, wanda ke ba an baka wannan for that purpose ba. An baka ne don ka gina kanka har wani ya ci ƙarƙashin ka. Yanzu idan kuka duba tunanin mutanen kudu, ya sha bamban da tunaninmu. Mutum zai zo ya je ya yi aiki a kudu, za ka gane su duk irin waɗannan kayayyaki, 'yan kanti da sauransu, suke zauna suna making production a cikin gidajensu. Nan ko Lagos ka je, za ka ga bisa titi irin su jeans jeans ɗin nan da sauransu, suke ɗinka su a yi packaging ɗinsu a kawo nan. Mu kuma muna cewa ka san 'yan kanti. So wannan tunani, ina amfani da wannan dama ya isar da gaisuwa ta musamman ga mai martaba His Royal Highness Emir of Kaura Namoda, wanda yake jajirtacce ne wajen ganin cewa ya za a yi a canza tunani na mutane gaba ɗaya, ya zamanto kowa yana da dogari. Saboda shi a belief ɗin shi, ko wannan matsala ta insecurity da muke da ita, babu shakka talauci ne da a cikinmu shi ne ya jawo mana ita. Ka zauna ka tashi baka da abin da zaka ci, baka da wani abu wanda zaka yi hidima, sai aka ce maka tafi ga wata banna ka zo ka yi. To za ka ga mutum ya yi, shi ke sa wannan banditry da sauran insecurity suna maka a cikin ƙasashen, a cikin jihohinmu. To idan ko kowa ya zama to yana da sana'a yi, kana da harka kai, ko ce maka aka yi ga barna, ai ba za ka yarda a wurin kasan za ka cutar da kai. To saboda haka, don Allah, wayanda suka yi succeeding wajen samun wannan training din su jajirce, su tsaya, su ga cewa lallai sun yi wannan training din don su amfana har wasu su zo su amfana cikin su. Daga farko, duk wata za a baka allowances, which is motivational allowance, wanda aka baka ana son a gani shin ka jajirce ka tsaya kai. Na biyu, duk lokacin da ka kare akwai wani complete package wanda za a baka. Shi wannan package ɗin ana so ka yi amfani da shi ne ka assasa taka kasuwanci bisa ga ilimi wanda ka samu na training don ya amfanar da kai. Sannan daga ƙarshe, wannan certificate ɗin kana iya kai amfani da ita ko da baka je makaranta ba, in dai kana da skills ɗin. So akwai kamfanona waɗanda za su yi amfani da kai su ɗauke ka aiki, ko ma ma'aikatu na gwamnati, don yanzu an dawo daga wani. Jiya nake samun wani labari again, don Allah ku ɗaya haƙuri minti ɗaya. Wani ya je ya yi training a NIT Zaria, ya karanci shi harkar skills, amma na driving, tuƙi ne ya koya. Bayan ya gama training din ya tafi shi, sai ga an kira shi, sai aka ce to ga wata ƙasa Bulgaria tana buƙatar wanda zai je ya aiki na tuƙi a can, in yana so ya zo za a mai visa da komai wanda zai tafi. Abinda suka ce za su bashi €90, wanda €90 per day idan ka buga nawa ne zai kama? Eh, sai ka ce 210 naira ka buga. To duk kullum abinda za a bashi €90, sai ka yi multiplying times 30, za ka ga miliyoya ne a matsayin shi na direba. To saboda haka abinda ake so wannan ya zama encouragement a gare mu. Wannan da kaga an samu, akwai dubban mutane sama da mutum 800,000 wayanda a just stand by ba su samu ba. Wasu za ka ji an ce maka in an ɗauko ka daga wani far distance ne, ka zo ka rubuta domin a canza maka zuwa wani wuri. Magana ana son a gani posting ɗin da aka yi maka, aka ɗauko ka daga wani wuri, a gani shin ana son a gani cewa kana da total commitment da wannan training ɗin, shin kana da ra'ayi? Don mai ra'ayi ɗaya ke koyon wannan. In ko baka da ra'ayi, ba da za a yi kai wannan. To saboda haka kada ka yi amfani ka yi losing ɗin wannan dama da kake da ita, ka je ka yi losing ɗin wannan opportunity da ta samu. Akwai mutanen da wallahi ko kuɗi za su biya yanzu irin kudu, wani zai iya biyan kuɗi ko da 500,000 ne don kai ka bashi slot ɗin shi, shi ya zo ya koya. Akwai yaro guda ɗaya wanda ko da yaushe ina jinjina mashi a cikin garin, training na NDE, lokacin da za a yi sunan shi bai ma hito ba, kuma shi yana da ra'ayi, yana son ya assasa kasuwanci. Sai ya tashi ya tafi da kanshi ofis ɗin, ba akwai dama wanda bai so a ba shi wuri ya shiga. Ɗan ƙaura ne kuma ƙane ne gare mu. Suka je suka ga yana na abu aka ɗauko. To yanzu idan ka ga abin da yaron nan ya yi na sana'o'i wanda ya assasa, sai ya baka mamaki. To saboda ƙwararren lokaci zan tsaya a nan, tare da godiya ta musamman da manyan-manyan dignitaries da suka zo wajen wannan. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wadda wannan makaranta ta Al-Mustaqim. Wannan program na NBTE ana ce shi TVET Initiative. An kirkiro shi ne domin a ba matasa Koyar da su sana'o'i na hannu domin su yi dogaro da kansu, a yi maganin zaman banza, domin a cikin programs din a kowace makaranta yanzu ga hali, ko jami'a ce, ko college education ce, ko polytechnic ce, an introducing din wannan entrepreneurship training domin ganin cewa gwamnati ba ta iya yanzu ba dukkanin waɗanda na ƙara makaranta aiki, wasu especially kamar yadda masu jawabi da na gabata sun faɗi cewa muna da masu masters, masu PhD, masu digiri waɗanda suka ƙare babu aiki. To, a bisa ga haka ita gwamnati ta yi tunanin cewa kowace makaranta ma za ta ƙirƙiro wannan koyon sana'a ta hannu, so that idan mutum ya ƙare ya fito, ko da bai samu aikin gwamnati ba, to sai amfani da sana'ar da ya koya domin ya je establishing ɗin kanshi. So a nan wannan makaranta Almustaqil an ƙirƙiro ta ne domin ganin ta ba matasanmu, ta koya musu sana'a. Kamar yadda muka yi bayani, mutum shi ƙashin kai ne. Wasu organization, gwamnati da waɗanda kuma masu zaman kansu duka suna iya ƙoƙari su neman ma ɗiyansu, ƙannensu da matasa su zo sai musu fom su cika domin a koya musu wannan sana'a ta. A cikin waɗannan sana'o'i guda 12 da na yi bayani, sana'a guda biyu ita ce ga hali yanzu za mu fara da ita. Na farko sana'a ta kiwon kaji, na biyu kuma tailoring. A sana'a ta kiwon kaji mun tanadi wurare masu muhimmanci waɗanda an na zamani na kiwon kaji, wanda akwai inda ma aka haɗa kaji da kihi wuri guda, wanda tutun kaji za a yi amfani, kaji suna saman kiwaye, tutun kajin idan ya fada a cikin pond na kihi, idan ya yi turning zuwa, akwai wasu ƙwayoyin cuta da ake ce, ba ƙwayoyin cuta ba, su ne ƙwayoyi na halitta da ake ce ma phytoplankton and zooplankton. Su waɗannan su ne za su yi turning ɗin wannan kashin, sai ya zama abinci na kihi, su kuma kihi suna ci ne, domin ya rage mutum kai sayan abincin shi kifi. Bayan haka kuma mun tanadi sashe-sashe daban-daban na kiwon waɗannan kaji. Akwai sashe na kiwon kaji na ci, akwai sashe na kiwon kaji na kwai. So duka waɗannan mun tanadi kuma ƙwararru. Ko sanin kowa ne ya san da cewa akwai training ɗin da za mu ba yara waɗanda a cikin ɗan lokaci idan aka baka kwai za ka iya fahimci shin kwan ga kwai ne wanda yana iya zama halitta ko ba zai iya zama halitta ba. Da na sanin kowa ne za mu ba su training yadda za su iya tun kaji na ɗan tsako har zuwa lokacin da ya kai table size, abin da ake cewa table size, lokacin ci ko kuma lokacin da suka kai kwai. Duka waɗannan mun tanadi waɗannan ƙwararru waɗanda insha Allah waɗannan matasa da suka zo za mu ba su wannan training, insha Allah za su samu ilimi wanda kowa zai ta dogaro ga kanshi. Kamar yadda Dr. Salisu ya magana da cewa ita hukumar Najeriya ta yarjejeniya da wasu ƙasashe na waje wayanda sana neman mu ba su irin waɗannan artisans waɗanda suka yi training, za a tura su domin su samu zaman kansu. So a nan, saboda kada in ce mana lokaci, ina mai shaida musu waɗannan trainees, daga ƙarshen wannan training za mu ɗauke su mu je da su mu nuna musu workshop workshop da aka gare mu, da gonakin da aka gare mu, da wurare daban-daban waɗanda muka tanada domin koya musu waɗannan sana'o'i, da kuma shi sashenmu na dindindin, makarantar mu ta dindindin Almustaqil. So with this, ina godiya aka bani wannan dama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ta tamu mai albarka mai suna Almustaqil School of Technology.
Ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da bayanin da ne a gurguje, wanda mafi yawan bayanai na sun shafi abin da ya shafi matsalolin ɗalibai, tun daga registration na TVET, registration na training center, screening da complaint na ɗalibai waɗanda aka turo daga wurare daban-daban. Mafi yawanci ba ɗalibai ba ne da suka zo daga yankinmu na Ƙaura Namoda. Ɗalibai ne da suka zo irin Gumi, Bakura, Anka, Gusau, Tsafe, Birnin Magaji, Shinkafi da sauransu. To, mu sani wannan program na TVET da muke gani, duk wanda Allah ya bashi dama ce Allah ya bashi. Idan muka yi dubo da total number da suka yi applying, over 1 million, wanda daga cikinsu mutum 700 aka ɗauka aka ba training. So amma mafi yawanci ɗalibai daga cikin wanda suka samu wannan dama suna wasa da ita ta nuna cewa ba su iya, inda ita wannan hukuma ta fito da wasu hanyoyi daban-daban na ba wa ɗalibai dama cewa wanda wannan list ɗin aka ba training centers dama ta kira ka ta sanar da kai cewa idan ka amince za ka zo wannan training, ita training center ta yi accepting naka. Idan ba za ka zo ba, aka ba ta dama cewa ta yi rejecting naka, wanda a wannan makaranta mun gabatar da wannan. Bayan center registration, akwai student document. Duk ɗalibin da ke nan, wanda ya zo da ID card nashi da wanda bai zo da ita ba, abin da zai yi, zai yi printing nata ya sa hoton shi. Idan baka san number ka ba, za ka zo mu duba dashboard naka, mu baka number da sauran bayananka da za ka shiga. Wannan shine tsari. Daga ƙarshe, ina yi kowa fatan alkhairi. Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Allah kuma ya sa wannan training ya amfane mu, ya amfani al'ummar mu baki daya. Assalamu alaikum.
Wakilan masu martaba Sarkin Zamfaran Zurmi da na Birnin Magaji, Sarkin Garwa Shinkafi, Sarkin Morkin, wanda dukkan wakilansu suna nan tare da mu a zaune, manyan-manyan baƙi na high table daga yan majalisar masarauta da dukkan iyayen ƙasa da suka zuwa wannan wuri, dukkan masu sarautu na wannan masarauta da suke nan, da shugabannai na addinai daban-daban, musamman jagorori palace da direban jirgi wanda ya da suna kallo kusa da jakada, dukkan waɗanda suke nan, musamman wakilin ranka na Polytechnic wanda ya turo musamman don ya zo ya wakilce shi a wannan wuri, jami'an tsaro da shugabannin makarantu daban-daban, musamman shugaban makaranta ta Umar bin Khattab wanda yake a nan, da sauran makarantu wanda suke a nan gari na Ƙaura Namoda daban-daban. Na ga ya ciro bayan gaba ne da makamantansu waɗanda lokaci wanda ba da kowa ba, manyan-manyan dattijai da wasu waɗanda aka gani kakanni, yanne da ƙanne da ƴan uwa maza da mata waɗanda muke da nan saboda su, waɗanda suka zo don koyon sana'o'i, dukkan jama'a da suke nan da kowane gefe, musamman ɗan ina ƙara mana sallama da addinin Musulunci: assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai kowa. Makaranta mai suna Al-Mustaqil School of Technology and Vocational Training. Mutane da yawa suna jin sunan wannan makaranta, suna ganin ta a signboard ko a social media. Wasu na ganin ina makarantar take, mai makarantar take yi, kuma ya makarantar take, kuma ya ake shiga makaranta. Shi ne muka yi amfani da wannan dama. Wannan rana ita ce ranar da za a ƙaddamar da wannan makaranta tare da reshe-reshe da take da shi, waɗanda suke da ɗan dama, waɗanda ɗan bayani a kansu. Wannan makaranta tana da reshe na farko wanda yake da nursery, primary da secondary school, wanda shi Injiniya Dr. Salisu shi ne daraktan wannan gefe. Kuma dole sai da zan faɗa tabbatattun rassa ne wanda za a fara da su, za a fara, sauran rassa kuma za su asasa, su ci gaba da asasa. Akwai reshe na Al-Mustaqil Business Center and Supplies, wanda ayyukansu na buge-buge ne da rubuce-rubuce, wanda su ma Suna nan wanda Malam Lawal yake shugabanta. Akwai Almustaqil Hospitality, wanda ya gama magana yanzu, Abraham Sani, shi shugaban ta, wanda ta haɗa da abubuwan da suka shafi da da sauran da makamantansu, wanda ita ma za ta kasa. Akwai Almustaqil Islamiyya, wanda shugaban makarantar Umar na haɗa shi ne shugaban wanda gefe, tana da nursery da primary da secondary har zuwa higher institution. Kuma akwai makaranta ta gaba, Almustaqil College of Health Sciences and Technology, wadda ita ma tana ƙarƙashin wannan wanda Santuraki yake shugabanta. Duk suna kan hanya kuma akan ci gaban wannan gari. Akwai Almustaqil Foundation, wadda ita foundation an kasa ta ne saboda taimaka ma jama'a a cikin wannan shekara ta wannan makaranta. Tana tashin wasanni da motsa jini da gym da wasu ababe. Aka musara ta mamu musara da mutane jama'a su samu shiga, su samu nasara ga wannan tafiya. Ba don muna son wai don mun cika mutum kota dole sai an kashi wannan center ba, a'a, mun cika. Idan sunan kai fito Gumi ko Anka ko ina ne ma, mu da mun yi nasara shi kawai nan, ba wai don kawai dole sai nan ba, a'a, mun cika ne don a samu. To cikin ikon Allah an cika wannan form kuma babu adadin malaci. To wannan program na yanzu, wannan program ne na TVET, kamar da ake faɗa, Technical and Vocational Education Training, wanda shi wannan training mutane ne suka cika da kansu yadda suke so da abin da suke so. Kowa ya sani, musamman ɗaliban da suka cika. Da lokaci ya yi kuma suka fitar da list na waɗanda suka ba dama, kuma suka aika musu da messages santoci. Wannan center an turo mana mutane kusan 170, da wurin haɗa an tura musu wajen kusan 200 ma. So a nan yankin muna da su da yawa wanda aka turo, kuma duka wanda aka turo waɗanda suka ƙara magana, sai an kira ka a taya ka murna kuma a faɗa maka ƙa'idodin ta kuma da yadda za ka zo. Da haka aka samu yan ɗalibai suka zo. So ɗaliban da ke nan wannan hall a yanzu duka local government 14, kowa akwai wanda ya fito daga wata local, su ba 'yan ƙaura ba ne kaɗai. Program wanda nika ce muku mun cika form kuma yanzu ya fito ana kan screen, shi kuma na ITF, saboda ita wannan makaranta tana da alaƙa da TVET under Ministry na Education da tarayya da kuma NBT. So akwai kuma program na ITF, Industrial Trust Fund, shi ma wata ƙungiya ce, wata ma'aikata ce mai zaman kanta wadda tana da alaƙa da wannan makaranta. Sannan kuma akwai NGE, ita ma tana da alaƙa da mu. Sannan akwai su Medan da makamantansu, waɗanda duk inda muka samu mutane sun cika sun tura, to in aka turo mana za mu aikin da ake buƙata. A matsayin ita wannan makaranta, makaranta ce mai zaman kanta, ba ƙarƙashin kowace makaranta take ba, ba ta ƙarƙashin kowace makaranta, cin gashin kanta take. Sai dai a shigo a yi partnership da ita ta taimaka akan sana'arta, amma ba ta ƙarƙashin kowa. Haka. Wannan makaranta an kafa ta ba a yi amfani da ko wata aƙida ko addini ko wani abu wanda za a cewa an koma ta bayan shi an ƙirƙiro ta daga baya kuma a juya ba. A'a, zama ta kai zaman kanta daram, yadda take haka take. Kuma da wannan niyyar da a lokacin da suka zo, sun zo da tunanin cewa kamar yadda aka yi wancan karan ne, ba har da suke suna cewa Allah a kirawa ne, a kirawa ne. To amma wannan karan da suka zo sai sun haɗa da buge-buge da kule-kule ana ta kowa sai ya kai. Wanda da ƙarshe ma daga Litinin zuwa Alhamis ɗin wasu ma iya ƙara aikin su ba. Da yake na yi tafiya na daren da ƙorafe-ƙorafen mutane na cewa wasu ba a yi masu, wasu sun kwana, wasu sun yi ne. Bisa wannan na ɗauki wannan koke na tura, kuma cikin ikon Allah ITF sun ansa, za su dawo wannan sati Talata da Laraba su ci gaba duk wanda ya samu. Kuma idan suka dawo za mu ƙoƙari mu rarraba a sa wasu can ko da GS da namu da wasu wurare waɗanda suka yi Shinkafi da Bazai da Moriki da wanda suka yi Zurmi, don a rage cunkoso saboda a iya yi ma kowa bisa adalci inda kuma aka ce a yadda ya kamata a yi shi. Saboda haka wancan program yana da bambanci da wannan, don kada wasu sun tunanin akwai da aka yi da aka kaddamar wancan da aka yi screening ne, ba shi ba ne, wancan daban ne, sai sun gama za su je su yi posting, wannan kuma daban ne. Kuma insha Allah duk wanda ya cika ya samu, za mu yi aka ƙoƙarin mu ga cewa ya yi nasara. Wannan program an ƙirƙiro shi saboda matasanmu Kuma ba matasan mu kaɗai ba, ma'aikatanmu da wanda suka yi ritaya, kana da dama ka taho ka koyi sana'a da haka so, ko ta gado ko da haka so, ko kana so ka buɗe wani kasuwanci, kana so ka samu ilimin shi, to kana da dama ka zo ka koya a maka wannan certificate. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar da cewa training ɗin da aka bayar a wannan makaranta ba a yi compromise na shi ba, a yi shigo aka yi shige da fice don a lallai da ba kowa ɗin ba bai taimaka ta ba, bai da certificate ɗin ko ta diploma ko certificate ta komi, shi ɗin dai za ka kira ka ce a kira bakanike ya taho ya gyara maka mota ka tafi. Don ba haka ba ka kwana wurin kuma professor kake. To wannan lokaci yanzu ya wuce. Ita wannan makaranta, makaranta ce da aka asasa. Idan kuka duba, ba an yi ta don an zauna aji ba ne a ce ga kaza ga kaza, a'a, makaranta ce wadda take da partnership ga abin da kake buƙata. Idan ka ce kana so ka koyi walda a wannan makaranta, idan ka zo za a kawo ka aji a koya maka yadda aka karanta walda a bisa tsari na yadda aka shata. Bayan an gama da kai a wannan gefe, to za mu ɗauke ka mu kai ka ga walda wanda muka tabbatar mai walda ne, wanda ƙila shekara 20, 30, 40, 50 yana wannan aiki. Mu ɗora ka wurin, ka kalla, ka yi, ka riƙa, ka iya. Ba wani labarin rubutu ko wani abu, yi tagar da gar. In ka iya ka gama, ka tabbata ka iya, ka samu experience ɗinka, to shi a dalilin ka samu wannan certificate wanda in ka riƙa ka duk inda ka kai ba mu tsoron a baka walda kana iyawa. In fenti kake yi na bango, to za ka tafi ka koyi fentin yadda ya kamata ka koye shi, kuma a maka shi practically ka iya shi. Duk inda ka je, kila da aka kashe miliyan a yi wani fenti, kai da dubu 20, 50, 60 sai a baka kuma ka yi fentin da wanda za a ba miliyan ba ɗinka maka. In ke iya ka ɗinka maka, ka ɗinka ma iyalanki ko mijinki ya biya ki. Duka ana samun waɗannan. Haka koyan abinci da sauransu, auraraki sun mutu saboda bata iya ko ruwan zafin shayi ba. To duk ga dama ta samu. Akwai abubuwa da yawa, musamman sashen gona ɗin da ake magana, kiwon kifi, kiwon wane ne, kaji da sauransu. Suna nan abubuwa wanda za ka zo ka koya free. Sannan abin da son ƙara sanar da ku cewa wannan training kyauta ne. Kamar da na faɗa muku, akwai hanyoyin da aka ɗaukar ɗalibai, ko gwamnati ta ɗauka ta tarayya ko ta jiha ko ta local government, ko kuma masu zaman kansu ko waje ko ciki, ko 'yan siyasa ko 'yan kasuwa ko ma'aikatan gwamnati, ko kuma wani wanda ya je yana so ya ɗauki wani ko ya kawo kanshi. To wannan karo na farko gwamnatin tarayya ne ta ɗauka, kuma gaba ɗaya ɗaukar da ta yi gaba ɗaya kyauta ne, ba wanda zai ba da kwabo ne a mai training. Kuma wurin koyon da za ka zuwa, abin da za ka koya, ita makarantar ita za ta kawo abin da za ka koya, ita za ta haɗa ka da waɗanda za su koya maka abin da za su koya maka. Wanda za su koya maka biyan su za ka yi, kai da ma da ka zo koyo ma biyan ka za a yi, kuma in ka gama a baka abin da ka tafi ka dogara da kanka. Riba bisa riba. Fam ɗin ma da muka buga muka ce a bayar kyauta ne, duk wanda ya anshi kwabon ka ya cika maka fam, to da kai da shi, mu ba daga wurin mu ba ne. Komai kyauta ne ga wannan. Idan na kuɗi ya zo, wanda kai za ka sayan fam ɗin makaranta ka cika ka zo, za a faɗa maka na kuɗi ne, ka biya a koya maka, kuma ka tare ka da in ka ga tsayin da kanka. Amma wanda ana kyauta, na kyauta ne, kuma duk yadda ka taho za a faɗa ma yadda ka zo kuma da yadda za ka tafiya. Saboda haka shi yasa muka yi amfani da wannan dama da wannan rana don mu ƙaddamar da wannan makaranta da sauran rassunta, saboda ba sati da za mu ce yau za mu ƙaddamar da firamare ba, gobe za mu karanta da islamiyya, gobe za mu ƙaddamar da kaza. A mun riga mun ƙaddamar, sai dai su ta tasowa ana ganin su lokaci zuwa lokaci. Kuma duk wasu abubuwa na shirye-shirye na gwamnati da wasu abubuwa na masu zaman kansu waɗanda ka buƙatar su taimaka ma wasu kan sana'a, to wannan wuri shirye. Kamar yadda aka yi magana, mun samu ɗalibai da yawa daga kowace ƙaramar hukuma. Akwai wanda 'yan makaranta ne, akwai waɗanda ma'aikata ne, akwai waɗanda suke da lokaci, akwai waɗanda ba su da cikakken lokaci. To shi yasa aka shirya da timetable. Maimakon a ce za a yi karatu daga Litinin zuwa Juma'a, sai muka ce a fara da Alhamis zuwa Asabar, saboda a sauƙaƙa ma waɗanda suke aiki da kuma waɗanda aka nisa. Sannan yadda za ka yi ka zo ka cika waɗannan kwanaki na koyon sana'a da kake so ka koya, lissafi ne ya rage gare ka, ka zauna kai ka lissafa ka ga me za ka iya yi, ya za ka iya yi. Duk wani tsari na yadda za ka koya da yadda za a koyar da kai da wasu abubuwa za a bi shi. Wani tare ta sa dokoki da ƙa'idodi wanda ake bi lokaci zuwa lokaci don a tabbatar ka zo, don a tabbatar ka koya kuma ka sani kuma ka iya. Kamar yadda injiniya ya magana, Idan aka zo wani ɗauka aiki, kana da certificate da distinction, wannan kuma yana da pass, amma shi ya iya, kai kuma ka ci point. To yanzu wani aiki an daina magana distinction, pass. Idan aka zo wa ya iya, wani iya, to shi a gaba. Don wancan duk labari ne. Hanyoyi da yawa na baka distinction, amma hanyoyi da yawa ba su baka iyawa, sai ka iya kuma sai ka koya. To saboda haka, insha Allah, dukkan wani kwarin gwiwa da goyon baya da ya kamata a ba waɗanda za su zo koyan wannan sana'a, za a ba su gwargwadon hali. Zan yi amfani da dama in ƙara taya wannan gari murna kasancewar wannan makaranta ta Federal Polytechnic Kaura Namoda, bisa tunani a wani sashi nata na consultancy, duk da wakilar raka da za ku ƙara ji gare shi, cewa mun daɗe muna neman makaranta ta jiha wadda muka ce School of Legal and Islamic Studies. To yanzu Federal Polytechnic ta ɗauka wannan, sai dai ƙari. Duk abin da muka buƙata na diploma Arabic, diploma law, shari'a, wane ne, to Federal Polytechnic ta tsara ta yanzu kuma tana kai. Saboda haka ita wannan diploma ta shari'a, diploma ta kaza, ta kaza, ta Arabic, ta mene ne, to yanzu Polytechnic ƙarƙashin wannan rector da ya zo ya haifar da wannan tsari. Me yasa? Duk da cewa ta ƙere-ƙere ce, akwai local content wanda ya ba mu dama a taimaki mutanen da ka zaune inda suke zaune ga abin da suke buƙata, wanda kuma shi suke buƙata. Saboda haka, insha Allah, kuma za a ci gaba da wannan. To ma'ana ke nan makarantar College of Legal Islamic Studies sai dai mu samu ƙari, mu nemo kuma wata ƙwaƙwalwar wata da wasu abubuwa waɗanda muka ganin za su kawo mana ci gaba. Saboda haka ina taya murna ga dukkanmu bisa wannan nasara, musamman wannan rector na ƙoƙari da ya yi na tabbatar da wannan saboda mu samu nasara. Dama dalilin da yasa ce in bari sai an gama lacca in yi magana, saboda in ɗan ƙara wasu bayanai, saboda bayan na gama magana za a ba 'yan makaranta dama su yi tambayoyi, a ba su ansa ga waɗanda suka tambaya. Su kuma waɗanda suka zo, mu ji albarkaci da albarkar da su sawa na wannan ƙirƙirar abubuwan da muka yi a wannan gari saboda ci gaban wannan gari, wannan yanki, wannan jiha da wannan ƙasa da dukkan musulunci baki ɗaya. Saboda haka ina muku fata alheri, ina fata yadda kowa zo lafiya a yi wannan hidima lafiya. Kuma ina fata, look at it, will create an employment opportunity. We are going to employ people for the nursery, for primary and the secondary. Then we have another one, Al Mustaqil Business Center, where we have all this printing press and the rest, all those things. Then we have another, we have Al Mustaqil Hospitality that have in charge with the restaurant and all things that have to do with the hospitality. Then we have another one, Al Mustaqil School of Technology and Vocational Training, the one that we started with now, the one that we are talking about, and we are going to start with the vocational training. And another one, we have Al Mustaqil.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda bayani ya gabata bisa ga tambayar da MC na wannan taro ya yi na cewa wani irin tanaji ne aka yi ga wanda ya zamanto ya yi wannan training din, daga ƙarshe kuma ya zamanto ya watsar da shi. To gaskiya abin da nake so in yi bayani a nan, babban makasudin ɗauko wasu daga wata local government a kawo su a wannan local government, saboda an san akwai negligence wanda mutanenmu, musamman mutanenmu na arewa, wanda suke kan wannan irin harka, wannan aiki na koyon sana'o'i, wanda yake babban tunaninsu shine ya za a yi a ce mutum ya samu wannan allowances ɗin da aka bashi, ba wai training ɗin bane makasudi. So an yi wannan, duk wanda aka san da cewa lalle da gaske ke shi yana son ya koyi wannan sana'a ɗin, to babu shakka ko da Lagos yake aka ce an yi posting ɗin shi nan, zai zo, don dama shi burin shi ba abun da za a bashi ba, a ya koyi sana'a don ya samu dogaro da kanshi. So babban abin da ke cikin wannan training ɗin, duk lokacin da ya zama cewa ka zo ka fara training ɗin, babu shakka za ka ga wasu abubuwa daban waɗanda baka saba gani ba, ko da a ce wannan sana'ar da ka zaɓa ta ka ce ka saba ta. Kamar misali, waɗanda muna da teloli waɗanda professional ne, mun sani a nan cikin garin nan, wanda ba abin da suke yi wanda ya wuce ɗinkin tela. So lallai daga lokacin da muka zo muka fara ba su training, za su ga cewa a'a, ba ya tsaya wani da ɗinka riga ko taguwa wai kana jiran sai wani ya ɗauko ɗinki ya kawo maka.
Sannan ka yi ka samu abin da zaka ci. A ba shi bane. Abin da ake so, idan aka baka wannan grant din, ya zama to ka yi amfani da shi, kai material kake sawowa, shago gare ka wanda ka aje wasu, ka ɗauki wasu waɗanda suka iya, ka koyar da su irin waɗannan sana'a kamar yadda mutanen kudu suke yi. Na ba da misali irin ɗinkin kayan yan kanti da sauransu. Za a gwada muku yadda based on professional level ni abin da za a bar nika so, ko kuwa da dai na yi training ne aka wani package ɗin nan na ta yi. A to, wannan tunanin nashi yana ɗaya daga cikin abin da shi tsarin na syllabus ya bayar, wanda za a canza maka tunani, ya zama to tunani ne gare ka ne yadda za ka dogara da kanka, kai kanka ɗin ma. Ko da za a ce training ɗin ya kusa ƙarewa, sai ka ga an waye gari cewa ai kai ka ga manawan ma a ƙare don ka zo ka assasa naka. Saboda haka, insha Allah, wannan tafiya ta masu yi ne, ba masu son abin da za a ba su ba.
Bari mu je ga shi Malam Nasiru Bakwashi, wanda ya magana akan batun kiwo. A kayi magana akan kiwon kifi, wanda kace dora kifi sama, a sa kaji ƙasa. Wani zai yi tunanin ya wannan tsari yake, domin su kajin ana ba su abinci, to garin abin zai rika zuba cikin ruwan, kashi zai rika shiga, kila yan basu ya bar su rika lalacewa. To wannan lalacewa ya rika kashe kihin, ya rika mutuwa kayan lokacin girman shi.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani, wanda na ce akwai wani integrated fish farming da ake yi, ana ce mishi fish cum poultry culture. Shi wannan kiwon kihi ana yin shi ne domin a aza kaji bisa keji, ƙasa kuma idan suka yi kashi yana faɗawa can, kuma akwai fish pond a ƙasa. Wato an yi wannan ne ba don komai ba, domin mutum ya ji sauƙin ciyar da su waɗannan kiwaye. Ba wai an ce kwata-kwata ba zai ba su abinci ba, a'a, yana ba su abinci, ya zamanto all round the clock suna da abincin da za su ci, domin da kaji da kihi su koyo suna buƙatar abinci a koyaushe kusa da gare su. So therefore wannan tutun ma in ya yi dropping, sai wasu organism sun mai da a shi tutun ya zama abinci, sannan su ci gaba da ci. Bayan haka, magana da kai na cewa akwai possibility na cewa har da gasukansu da wasu abubuwa, impurities, za su rinka fadawa a cikin ruwa, wanda yana iya sawa ruwan su zama turbid. Manuwa turbid kama su gurɓata. Tabbas idan ruwan kihi suka gurɓata, suna iya sa kihi ya kasa samun iska da ya kamata ya shaƙa, sai ya zamanto za ka gan shi yana ma fitowa yana hamma, yana neman a zai ya shaƙi iska, wanda daga ƙarshe idan baka kula ba, to wallahi mutuwa zai yi. So hanyar da ake bi, da zaran aka samu ruwa suka gurɓata na kiwon kihi, dama akwai outlet na pipes ɗin da ake yi, wayanda duk sanda suka zama turbid, suka gurɓata, za ka buɗe wannan pipe ɗin, ruwan su fita. Dan nan kuma idan suka fita, nan sai kuma ka koma canza wasu sabbin ruwa, za ka ga kuma kihi yana walwala da sauransu. Akwai kuma waɗannan ruwan ma da ka fitar, ana amfani da su kuma a yi kuma noman rani da su. Kaga kusan ma ka yi kiwo uku lokaci guda: ka yi kiwon kaji, ka yi kiwon kihi, da nan waɗannan ruwan da ka fitar waɗanda suka gurɓata, ba wai haka kawai za ka sake su ba su bi daji, a'a, za ka je kuma ka zo ka yi shiri na irrigation farming, ka yi channels waɗanda ruwan in suka bi, kamar yadda ake bin ƙa'idoji na yin irrigation farming. Idan ka buɗe nan, nan ya cika, ka buɗe can, ka shuka irin su albasa, su alayyahu, tumatir, tattasai da sauransu.
To dai mutum zai iya cikin gidan shi ya keɓe gehen da ke kiwo, ya yi hanyar makwarar ruwa, kuma sai ya buɗe inda zai noman rani. To muna godiya. Bari mu je ga shi Abraham Sani, wanda ya magana akan yadda mutum zai
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙarin bayani akan abin da ya shafi ya mutum zai shiga wannan training bancin an riga an fara training.
So amsa musamman ga bangaren abin da ya shafi TVET, ga yanzu bangaren su a rufe yake. Ina jin sun rufe ɗaukar trainees nasu tun wajen wata 3 ma zuwa 4 da suka wuce, kuma har yanzu ba su sake ba da dama ta ɗauka ba. Sai bangaren training guda ne wanda shine har yanzu yake buɗe, wanda shine bangaren ITF da ake kira Super, wanda shi ma bangaren da ake ɗauka yanzu ba su rufe shi ba, shine intending artisan, wanda muka raba fama-famai a ƙarƙashin jagorancin mai martaba, aka ba mutane suka cike. Still shine muke screening satin da ya wuce, kuma baki za su dawo zuwa ranar Talata da Laraba su ci gaba da screening. To shi kuma ga wannan bangare, wanda ya cike shi yanzu zai shiga cikin batch B ne, don yanzu an fitar da batch A, su ne tun wanda suka yi registration daga 2024 har zuwa wannan shekara. To su ne aka fara hitar da list ɗinsu na mutum 9,000 gaba ɗaya yankin Zamfara, inda cikin iko Allah Kaura Namoda muna da highest population wanda suka samu nasara ga wannan bangaren. Wannan shine ƙarin bayani akan wannan. Sai kuma masu sha'awar shiga ita kanta makarantar kai tsaye, akwai bangaren ita makarantar ta za a fara sai da fom na mai ra'ayin shiga don ya koyi sana'o'in. Shi ma ga wannan bangaren makarantar ta zo da wannan tsari bisa approval da ita NBTE ta bamu na accredited courses da ta bayar, wanda za mu iya ɗauka. Muna da guda 13. Akwai ɓangaren hospitality, akwai tailoring, akwai poultry, akwai fishery, akwai animal husbandry, akwai plumbing, akwai computer, akwai hospitality da sauransu. Ina ga su ne guda 13 da ita NBTE ta bamu approval nashi ta yi accrediting nasu. Wannan shi ne.
To, bari koma za.
Assalamu alaikum. A nan gaskiya provision guda uku ne akwai ga wayanda suka ƙara training. Provision na farko shine lokacin da ka ƙara training za a baka wannan NSQ certificate, wanda yake ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, in dai ka yi wannan training din, to za ka iya kai amfani da ita ka nemi aikin gwamnati kamar yadda wanda zai wani je zai nema. Na farko kenan. Na biyu kuma, idan ka kare, akwai free interest bank grant wanda za a baka. An tabbatar da cewa ka yi karatun nan ka iya, yanzu kana neman abin da za ka je ka kawa ka faɗaɗa don wasu su zo su yi aiki ƙarƙashin ka. So wannan bank grant ɗin za a baka, wanda za ka je kowane banki cikin bankuna waɗanda aka tsara, za ka je ka bayar su ba kuɗi, kuma za ka je ka ci gaba da biyan su bayan ka asasa wannan kamfani naka ko kuma ɗan business ɗin naka, kana biya sannu sannu domin kai ma ka asasa wasu su samu ƙarƙashin ka. Daga ƙarshe kuma akwai package wanda za a baka, wanda in ma ba ka so ka faɗaɗa wannan package ɗin, ana so ka dogara da kanka ka yi domin ka ci gaba da faɗaɗawa kana yi, don da ma ka riga ka samu wannan skills ɗin. Wannan shine cikakken bayani.
Wani irin tsari mutum zai iya bi ya haɗa gwiwa da ku domin ganin an horar da matasa wajen wannan tsari da kuke da shi yanzu na gwamnatin tarayya?
Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi bayani da cewa muna kira ga ƙungiyoyi, gwamnati, non-governmental organization su zo su haɗa gwiwa da mu domin a yi training ɗin wasu 'ya'yansu, ƙannensu da sauran mutanen gari domin a yi empowering nasu. Wato idan ka duba yawancin training ɗin da wasu kamar 'yan siyasa da suka shawa matasa da mata da sauransu inda aka fito, za ka tarar da cewa kawai su mutane suna da sha'awar kawai domin a ba su wannan kit ɗin na training. Mai akasari aka ba su kit ɗin na training, za ka tarar da cewa sayarwa za su, ba wai tsaya za su yi amfani da shi domin su gina kansu ba. To mu a Almustaqim, wannan NGO ɗin da sauran organization da za su zo su haɗa kai da mu domin mu ga mun ba matasa wannan training na sana'o'i. Wato mun ƙirƙiro hanyoyin da za mu ba mutum training, domin su wayancan ba ma training ne ake ba ba. Inda za ka ga an ba mutum training na awa guda, awa 2, shi kenan wani ba training. A kaka tsammanin mutum ya amfani da wannan training ɗin da aka ba shi ya establish ɗin kai ne. To mu za mu mun riga mun tanadi ƙwararru waɗanda za a ba mutum training, shi da kai ne ya san da cewa ma in bai amfani da training ɗin da aka ba shi ba, ya san Hasara kuma ya cutar da su waɗannan da sun ka ba da grant na a zo a ba shi wannan training. So wannan shine mu muka tanada, wanda za a ba mutum training ya tabbatar da ya koya, shi da kai ne ya san inda ya san ya hasara.
Ba kowane ɗalibi damar yadda zai shiga portal ya yi complain akan abin da yake faruwa. Sannan haka sai ka sa masu timetable. Na farko, kai aikin training center kenan. Dalilin da yasa za ka sa training center, sai ka sa timetable, topic ɗin da ake yi wannan ranar, kuma da malamin da ke koyarwa wannan ranar, sannan da lambar wayan ma malamin da ke koyarwa ranar. To misali, idan kana cikin training, mu training center ba faɗa mana za a yi cewa za a kira wani ɗalibi ba. Sannan kai ba ka da lambar wanda zai kiran ka. Za a iya kiran ka a ce, "Kai ne wane wane?" "Eh, ni ne wane wane." "Kana ina yanzu?" While daidai sun diba timetable ɗinka, sun ga cewa wannan lokacin ya dace a ce kana wurin training. Ka yi an tambaye ka, kila za ka ce kana gidanku ko garinku. Sun san cewa baka zo training ba, baka wurin training, domin suna da timetable. Mu kuma za a kira training center, sai a ce mu ba da bayanai ina wane yake. Kaga mu in muka ce wane yana wurin training, su kuma ai sun kira shi din ya ce musu ga inda yake. Kaga duk ƙaryar da za ka yi ko wata kwaba da za ka ba ɗalibi don ya yi benefiting waɗannan kuɗin, su sun fito da hanyoyi da za su yi maganin su. To ga wannan ɓangare kenan na benefit. Sannan akwai ɓangare na biyu, akwai starter kit. Misali, idan aka fara training, kila wata na farko za su tura kayan aikin ku gaba ɗaya training center da aka tura mutum. Wannan kayan aiki, akwai starter kit wanda za a baka, wanda in za ka zo wurin aikin koyon sana'arka da su za ka dinga zuwa. Instructor naka yana faɗa ma wannan shine kaza, already kai kana da shi. Sannan idan ka kammala da certificate ɗinka da wannan kayan package da za a baka, still dai training center za su tura wannan kayan. Ita wannan training center sai ta tabbatar da attendance naka. Kila kai ka mamance kana tura report. Lokacin da aka zo an san kayan, za su tambaye ka dawa dawa za a ba kayan. In ka ce ga wanda za a ba kayan nan, to su suna da record ɗin attendance, za su bi shi ɗaya bayan ɗaya. Idan aka haɗa watan nan 6 ɗin nan, ka cika 60% na training da aka ce kana buƙata ya dace ka samu. In ka cika, shi ne za a ba training center director cewa ta hannunta maka kayanka. To wannan kenan ga ɓangaren tambaya ku. Sai tambaya ta
Cibiya kuma cewa ina da tambaya guda da kuma neman alfarma. Alfarma ta farko, kamar yadda aka fara, an faɗi cewa ana ba da package. To mu a gaskiya makarantar mu ta technical muna da yara wanda suke almajiri, ake ce ma makaranta almajiri da ake ta tsangaya. Muna da almajirai waɗanda suke, wallahi ina gana tabbatar ma, ɗaya daga cikin su, wasu daga cikin su ma da suke sayarwa. Wasu mun tambaye sun ce daga bisani suke, amma saboda suna son su samu sana'a yi, sun sau technical su kama. A shekaran jiya ma mun yi interview HS3, HS1, muka tambaye su ya aka yi kuka taso daga bisani kuka taho technical. Wallahi yana da ko ABCD wasu yara, amma sun kai sacrifice suka taho makarantar technical TTC Kauran Namoda, cewa suna son su samu sana'a yi, amma abin da suke yi suna da wanki da guga nan wajen kotun da ta Bagadaza. To yanzu ma a dai taƙaice, mu abin da muke so a nan, da irin wannan program ya tashi, muna neman alfarma a dinga tuna da makarantun ne irin mu da muke da irin waɗannan yara waɗanda ba sani ba. Wallahi na tabbatar mana martaba, a yanzu cikin waɗannan yara waɗanda suke sayar da rake suka zo makarantar mu, ɗaya akwai biyu daga cikin suna a abin da Maru, suna karatun koyar da makaranta COE, suna ce suna NCE. To irin haka in ba a samu ba, mu sani ba, da sai wanda suke nema su samu sai su rasa. Sannan kuma tambaya ta biyu shi ne kamar yadda aka ce a technical vocational. So shi wannan vocational ɗin, akwai waɗanda cikin malamai sun yi business administration, they are not entitled with certificate of technical orientation. Are they be able to be converted into that aspect of technical aspect?
Babu shakka irin wayannan matsaloli kan da a kawo wannan rana mun zauna mun kalle su, musamman mata masu aure, saboda maza ba su da uzuri wanda za su ba mu ga wannan. To, abin da muka kalla gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi arranging ɗin timetable ɗinmu, muka ce to bari mu sa ta Alhamis, Juma'a da Asabar, ya zama to ko da kana da wani official assignment, at least ko da a ce ranar Alhamis baka bayyana ba, to Juma'a dai da Asabar ya zama to ka zo ka yi participating. Wannan abin da nake so ku gane, ku ɗauke shi a matsayin za ka je university karatu. Idan za ka je, kaga so da yawa wasu za su tashi su bar garin su. Shin wani irin tanadi ne suke wa kansu su tafi can wani wuri su zauna don su samu wannan karatu? Shi ne ake tunanin irin wannan tanaji ne za ka yi ma wannan naka. To kuma yanzu still committee members suna nan ana tunanin ya za a yi a sauƙaƙa abun, musamman ga irin waɗannan masu matsalar. Mu gani cewa in yana yiwuwa sai a yi wannan ƙoƙari a gyara wannan matsala, insha Allah.
Akwai principal Malama.
Cikawar da aka yi ta ITF koko da ta cike? Eh, ok. O ta ce sunan su bai fito.
Kice malama.
Malama.
Sun cika ta ina suka cika? Me suka cika? An turo da portal suka cika? Ta wannan online da kuka turo suka cika?
Ok, na ITF ko?
Na ITF ko na TVET?
Na NBTE.
NBTE.
Ok, na NBTE. To,
Na TVET, TVET.
Ok, na TVET. Salamu alaikum. Abun nake son ku sani da cewa sana'a 12 ma muna aka ba mu approval mu operating. Amma in kuka lura, za mu fara da sana'a biyu ne. Poultry da kuma tailoring ne, eh, da tailoring. So ki sani cewa duk sauran sana'o'in za a ci gaba da turo su daki-daki har lokacin da aka yi exhaustion ɗin waɗannan sana'o'in guda 12. So idan baki ga sunan ki yanzu ba, insha Allah tana iya yiwuwa a koma sawo shi idan aka turo muna na sauran sana'o'in.
To, poultry na.
An turo mutu.
Email ɗina.
Me aka rubuta?
To, bari mu yi wani abu kayan ta gane kishi. Akwai tambayar da Malama Umma.
Ba ka tabbata ba sunanka, to portal ɗin da take a buɗe sai a sake cika maka, ba a ƙare ba. Saboda haka kuma idan mutum ya cika ya koyi sana'a kifi, kila wata dama ta sake dama yana iya koya ya ta ya koyi sana'a cyber security. Kila kuma wata dama na iya dawowa sake cika ya koyi wata sana'a daban. So akwai damammaki sosai. Saboda haka don mutum bai ga sunan shi ba, ko kuma ya ga sunan shi bai samu ba, ko kuma an cika ba da shi ba, to akwai hope, akwai damammaki masu zuwa da yawa. Kuma kowane irin karatu ka yi, kana iya yin wannan sana'a. Zan ba ku misali guda, kamar tuƙin jirgin sama ne. Ba ka buƙatar sai ka je ka karanta ka zama likita ko ka zama kaza za ka tuƙa jirgin sama misali. Duk abin da ka karanta ilimi ne, in Allah ya baka shi za ka tafiya. Wannan injiniya ne amma kuma na harkar ƙere-ƙere, ga misali kenan. Wanda principal ya yi na GTC, kamar da ka ji cewa akwai Al-Mustaqil Foundation, duk ire-iren waɗannan mabukatan wanda ake ganin suna da zeal, suna da sha'awa, suna da ra'ayi kuma suna iyawa. So amfanin wannan foundation ne mu zaƙalo su a taho a cika musu, in sunan su ya hito kuma a bi, sannan a zo a musu training saboda su samu wannan garaɓasa. To yana ɗaya daga ciki da kuma hanyoyin da za a bi na taimaka musu. Saboda haka a ci gaba da zaƙalo su, kuma lokaci-lokaci za mu yi magana da kai, za ka ji hanyoyin da aka ɓullo ta kowane gefe, ta ko ina mutum yake za a iya taimaka mishi. Sai maganar disability, waɗanda suke masu buƙata ta musamman. A gaskiya a cikin wannan tsari akwai tsarin ku a ciki, wanda kuma tsarin ku zai zo daga can bisa tsarin da aka ba da. Muna da zone guda uku a Zamfara.
Muna da makarantu da aka ware damar ginawa na masu bukata ta musamman guda uku a kowane zone. A zone ɗin Gusau akwai guda ɗaya, a zone ɗin can wancan gefe na su Anka akwai shi a Gumi, a wannan zone ɗin a Ƙaura ne. To amma waɗancan guda biyu duka suna shirin tashi, an tsara ba su kayayyaki, amma na Ƙaura babu. Amma bisa la'akari da wannan, kamar da muka magana shi na wani rubutu na musamman a madadin wannan zone mun tura, za mu converting wata makaranta su fara kayan a samu permanent site, wanda shi UBEC chairman ya aminta, kuma wakilin shi na da ƙara samun haske gare shi. Kuma yanzu haka daga can Abuja an shirya da kayayyaki da abubuwa da za a kawowa, wanda daga cikin akwai sana'o'i na masu bukata ta musamman wanda za mu haɗa kai da su a partnership, kuma insha Allah za a samu nasara sosai. Sai tambayar da Sarkin Mafara wanda yake ƙara ba da shawara, wanda muna godiya, ya ga yadda aka tattaro, aka ɗebo ta, aka ɓanɓaro, amma sai ji an sauko sannu. Dama ai ko hau iciya sai inda zai sauka ta yi. An ɗebo iyakar ɗiba, amma da ya an ɗebo sai ji an taso a hankali. To da kaji an taso a hankali, haka sauran za su tasowa. Shi yasa muke da School of Technology and Vocational Training wadda take da rassa shida zuwa bakwai. Akwai nursery primary school ɗinta, akwai Almustaqil Islamiyya, akwai Almustaqil Business Center, akwai Almustaqil Hospitality, sannan akwai Almustaqil College of Health Technology, sannan akwai Almustaqil Sport Academy. Duka waɗannan mun yi amfani da wannan dama ne mu ƙaddamar da su, amma mun fara da wannan, a hankali za su taso. Kafin mu aka taso a tafi, sai da muka yi wannan karatun tarihi, sannan yadda aka tasowa a je sama a yau ƙasa. To wannan saboda an asasa shi da niyya mai kyau, ba mu raɓe ƙarƙashin wani ko aƙida ko addini ko siyasa ko wani muka yi ba, a tsakani da Allah aka yi shi don ci gaban gari. Shi yasa aka ɗauko shi kaɗan, sai Allah ya raha mana wasu addu'o'in ku, sai a wuce. To saboda haka, a kuma magana da kai ta partnership da siyasa da sauransu, inda ka saurari magana ta, mun ce muna da hanyoyin samun ɗalibai kusan biyar ko shida ko mafi. Na ɗaya daga federal da gwamnatin tarayya, na biyu daga gwamnatin jiha, na uku daga za mu duba idan hukuma ta ba da dama a yi swapping, a canza ko a rage, za mu yi. In bata ba da dama ba, a yi haƙuri. Insha Allah duk abin da ya kamata za a yi. Salamu alaikum.
Ya gwada mana wannan rana ta mai martaba ya jawo alheri ƙasa. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo mana alheri, Allah ya tabbatar mana. Allah ya sa ya cikin sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai martaba Sarkin Kiyawan Kaura, Mejo Sanusi, assalamu alaikum. Mai martaba, wakilai na Moriki da Shinkafi da Birnin Magaji da Bazai da head of service da ke nan wurin da sauran 'yan uwana musulmi da ma'aikata, assalamu alaikum. Hakikanin gaskiya, ba abin za mu cewa gaskiya sai dai mu yaba wa mai martaba Sarkin Kiyawan Kaura, domin ba ƙaramin ci gaba ba ne da Allah ya ba mu haziki matashin shugaba irin shi ba. Saboda abubuwan da ya kawo a yankin mu, gaskiya ba za mu ce wani abu ba, sai dai mu ce mashi muna godiya, Allah saka da alkhairi. A haka za mu yi ƙoƙari mu ga mun zauna tare da uwayenmu, shugabanninmu, sauran sarakuna domin su yi koyi da shiya, domin abun ƙwarai ake yin koyi da shi. To a gaskiya, mai martaba, ka gode ma Allah, ba dubara ka bace, ba iyawa ka bace, wata hikima ce da Allah ya maka, wanda za a cewa duk wani abubuwa da ya taso na ci gaba kana ƙoƙari ka ga yankin mu, zone ɗinmu an ban mu baya, amma ta sanadiyar da Allah ya ba mu haziƙin shugaba, ga suna abubuwa ana tahowa da su, wanda ana tahowa daga wasu local government domin a zo nan ne a samu ci gaba. To mai martaba, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji gaya baka da dubararka, gaya baka da iyawarka, sannan Allah ya shiga maka gaba da dukkan lamuranka. Sannan mu da a ƙarƙashin ku kuma muke tare da kowa, muna roƙon Allah shi ba mu iko muku biyayya ta kowace hanya. Sannan kuma ina kira da wannan kwamiti ko kuma wannan shugabanci na wannan ƙungiya da ake da ita ta wannan ci gaba da ake so a yi ma ɗiyanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu akan a rage poverty da harkar crisis na tsaro, domin wannan ci gaba ɗin Ba ƙarami ba ne, wallahi babba ne, ba za a gane ba sai an fara kuma ya fara aiki. Domin ina kira da 'yan uwana al'ummar da annan wurin, 'yan uwa da abokanai da waɗanda a ƙauye da waɗanda a cikin gari, to su yi tsaye su faɗakar da 'yan uwansu domin wannan program gaskiya ne. Domin dalilin da yasa na ce gaskiya ne kuma abu ne wanda adda ci gaba kuma wanda adda tabbacin cewa za a samu alfanu a kan shi. Akwai lusra wannan da ya yi magana akan cewa idan ana program ɗin za a kirawo wayar yaron da ke yi a tambaye shi yana ina. Sannan bayan an gama za a kira hukumar makaranta a tambaye tana ina. Kaga idan abun ba mai mahimmanci ba ne kuma ba abun da za a ci gaba ne gari ba, ba za a yi wannan abu ba. So da yawa za a an ƙirƙira abu wanda za a kai shi gehe a aje, ko kuma kawai da an zo ta bakin ya ba injiniya ba, Kasimu Bakwashi, na cewa program ɗinsu ba na kwana guda ba ne ko na kwana 2 a tayi ba. To ya so da yawa akwai irin wani na ɗan damfara, ɗan damfara ce. Ka zo a zauna da kai minti 5 ko awa 2 a ce wai ka iya abu, an baka certificate. To a za a yi ka dogari da kanka ko kuma a za a yi ka taimaki wani? To don haka muna kira da al'umma na cewa mu daƙe damtse mu taimaki wannan program ɗin da aka yi da shi domin mu ga mun tsayo ga ƙafafunmu. Idan mun tsaye da ƙafafunmu, shi zai ba mu ikon zaɓen shugabanni na ƙwarai tun daga kansila zuwa ɗan majalisa, gwamna, shugaban ƙasa. Amma idan ba mu dogara da kanmu ba, to ko da yaushe za a mai da mu 'yan anshi shata. Za a zo da abu ko kuma a zo da wani hukunci wanda bai yi mana ba kuma a zartar mana da shi, kuma dole mu haƙuri domin kanmu a rufe yake. Don haka ga ina kira da al'umma da sauran shugabanninmu da mu kamo da annan wannan hulɗa da mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙaura ya ɗauko mana, Allah Ubangiji ya sa mata nasara kuma Allah ka sa mata ci gaba. Sannan ya ce akwai sauran wasu abubuwa waɗanda annan bayan waɗannan, Allah shi baka ikon kawo su, kuma mu kuma Allah shi ba mu iko yi maka biyayya. Azza salamu, ina godiya.
Allah ta'ala barakatuh. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kaddara ganin wannan rana ta kaddamar da wannan aiki da za a yi ko kuma training da za a yi wa waɗannan ɗalibai waɗanda aka ɗauka. Ina godiya, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya gwada mana wannan lokaci. Muna fatan duk yaron da an ya samu wannan program ko kuma wanda ya samu wannan ticket ta wannan aiki da za a yi na training, muna fatan su samu dannawa don su samu training mai kyau da kuma su jajirce ga abin da za a koya musu don ya zama mafita gare su ga abin da suka buƙata. Kuma ina roƙon Allah sarki da duk wanda ya zo ga Allah shi mai da shi lahiya. Kuma waɗanda za su yi wannan training, to a sa gaskiya kuma a ji tsoron Allah ga duk abin da za a yi, a ji tsoron Allah.
Masu kuɗi ku agaji, ku ce ina yara suke masu wannan buƙata, sai a ɗauko su a biya makaranta, a sa su, a kula da cin su da shan su har su zama mutane. Kana ji abin da ke gudana ga yanzu, in ba wannan tallafin, wannan tsaron da ake son a same shi, ba za a same shi ba. Don tallafin shi Allah zai tausaya mana ganin mun agaza marayu da suka rasa uwayensu, sannan ga cikin halin da aka yi, to tunanin da aka yi su mara kyau na kashe iyayensu, idan zai fita sun samu hutawa da wadata. Amma talaucin na nan kuma kana tunani ya kamata dai mu yi tunani domin mai alfarma cikin ransa da tausayi da al'umma. Allah mu tausaya mu ga wannan tafiya ta dore. Muna roƙo Allah ka mana jagora, ka sa nasara, ka tabbatar da alkhairi, Allah ka sa mu don Allah mu bari don Allah. Subhanahu.
Wannan taro Allah ka sa mashi albarka, Allah ka sa a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Waɗanda suka shirya taron da jagorori ne da waɗanda a yi sanadi ne da waɗanda za a taron saboda su da sauran al'umma baki ɗaya, Allah ka sa mana albarka. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
May God Almighty continue Qur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba a ranar kiyama. Mai girma sarki, mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, ne Dr. Sanusi Muhammad Ahmad Asha FCA MPI Quran, masu girma 'yan majalisar sarki, masu girma uwayen ƙasa, mai martaba ɗan Ali Birnin Magaji Alhaji Hussein Muda Usman, wanda uban ƙasar Modomawa, Birnin Modomawa Alhaji Aminu Aliyu ya shi a wannan wuri. Mai girma Sarkin Kurmin Moriki, wanda uban ƙasar Tomawa Alhaji Hassan yake wakiltar shi a nan. Mai girma Sarkin Zamfara Zurmi Alhaji Bello Suleiman, wanda babban uban ƙasar Masarautar Zurmi Alhaji Muhammad Bello Garba Kanwa yake wakiltar shi a wannan wuri. Mai girma shugaban hukumar bai da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wato UBE, wanda daraktan ba da horo na wannan ma'aikata Alhaji Ismaila ke wakiltar shi a wannan wuri. Mai girma rekta na Federal Polytechnic Ƙauran Namoda, wanda deputy rector academics Dr. Mazi Ize yake wakiltar shi a wannan wuri. Babban bako na musamman a wannan wuri, kuma ɗan wannan masarauta mai tinƙaho da ita, kuma wanda muke tinƙaho da shi a wannan wuri, a wannan ƙasa tamu, yanki namu na Ƙauran Namoda, a mutum mai son gaskiya da adalci, shine shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Malam Yakubu Sani Hajara Aminaye, sauran manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A da girma kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, wanda daraktan ilimi na wannan shiya ta Ƙauran Namoda yake wakilta, maza da mata, assalamu alaikum. Mun hallara ne a wannan bagire domin shaidar ƙaddamar da soma ba da horo ga matasa 'yan asalin wannan jiha ta Zamfara, domin ba su dama su dogara da kawunansu, ganin cewa wannan ƙasa tamu Najeriya ta samu bunƙasa ta kowane ɓangare, musamman a sha'anin tattalin arziki da kuma dogaro da kai, wanda aka kira wannan shiri wato TVET. Wato a ce TVET ana nufin Technology and Vocational Education and Training. Wannan tsari gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi ne domin a koya wa matasa sana'o'i na hannu, su iya abubuwa iri daban-daban domin su kasance masu dogaro da kawunansu. Mun sani abubuwa suna da yawa a wannan ƙasa, amma idan mutane suka koyi sana'o'in hannu suka iya, to insha Allahu za mu rage ƙalubalen da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Haka yasa aka ɗauki tsari irin wannan aka ɓullo da shi, kuma a faɗin jihar Zamfara, a wannan gari na Ƙauran Namoda ne a yau za a ƙaddamar da wannan shiri, wanda ake sa ran duka al'ummomi na jihar Zamfara da su ci gajiyar wannan shiri za su hallara a wannan gari na Ƙauran Namoda domin karɓar wannan horo, domin su kasance masu dogaro da kawunansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, da wannan za mu cirata mu shiga abu na farko da za mu soma da shi a cikin wannan shiri. Kafin mu soma, ina shaida mai martaba daga cikin tsaronmu, shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, tun lokacin da aka fara yana a wannan wuri zaune yana jiran lokaci ya cika domin a fara. Haka zalika Sarkin Gobir, wato Alhaji Muktar Abdullahi, wanda matuƙin jirgin sama ne ɗan asalin wannan gari, shi ma tun daga bagiren da yake ya hallara a wannan gari tun da misalin ƙarfe 8:40 ya iso a wannan wuri domin shaidar soma wannan taro. Duka wannan akwai buƙatar a kiyaye domin sun cancanci a yaba musu akan wannan ƙoƙari da suka yi.
'Yan jarida su ma tun misalin ƙarfe 11 suna a wannan wuri domin su shaidi abun da zai wakana a wannan wurin. Da wannan nake farin cikin gayyatar Honorable Bello Abubakar Bello, Santurakin Ƙauran Namoda, domin ya jagorance mu wajen gabatar da jawabi na maraba da baƙi. Mai girma Sarkin Ƙauran Namoda, Alhaji Abubakar Bello, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma shugaban ma'aikata na wannan jiha, Alhaji Yakubu Sani Haidara, mai martaba Emir of Ƙauran Namoda, masu martaba Emiyan Shinkafi, Zurmi, Moriki da Bazai, wakilansu da muke tare su a nan guri, a representative na hukumar ba da ilimi ta jihar Zamfara, UBEC, wakilin a ma'aikatar kula da ilimi da wannan sashe na sana'o'i da ƙere-ƙere, that is NBTE kenan, wanda ES na wannan ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda yake wakilta, mayan-mayan jami'an tsaro wanda muke tare su a nan wannan guri, tun daga area commander, DPO na police, a NDLEA representative, correctional service representative, Road safety representative da sauransu, da manyan-manyan iyayen ƙasa da suke wannan guri, da manyan-manyan malaman a ƙarƙashin jagorancin babban limami na wannan masarauta ta Ƙauran Namoda, Malam Nasiru Salisu Liman, da sauran manyan-manyan 'yan kasuwanmu da suka samu halartar wannan taro, da ɗalibai waɗanda za su amfana da wannan shiri, maza da mata, da manyan 'yan jaridanmu tun daga NTA, Channel TV, Ɗan Hoko, HK da sauransu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki da gode ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya gwada mana wannan taro na wannan rana 18 ga watan 10 a hijira 2024, da 25, ranar Asabar. Mun zo ne domin a ƙaddamar da fara wannan shiri na gwamnatin tarayya na TVET, na koya ma matasa da waɗanda ma suka iya a zamanantar da abin da suka iya, artisan kenan, ayyuka na watanni guda wata 6 zuwa shekara guda. Muna ma duk waɗannan manyan baƙi da Allah Ubangiji ya sa suka samu damar halartarwa barka da zuwa, da kuma su ɗaliban da za a koya ma, domin mafi akasari mun fahimci ɗaliban nan ba 'yan Ƙauran Namoda Local Government ba ne kawai. Akwai 'yan Gusau, akwai Tsafe, akwai Bungudu, akwai Gumi, duk suna cikin waɗanda aka turo wannan center ta Al-Mustaqim a School of Technology and Vocational Training Center. Allah Ubangiji shi sa a yi taro lafiya, a ƙare lafiya, Allah kuma shi mai da kowa gidansa lafiya, Allah shi tabbatar da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma Santurakin Ƙauran Namoda, Allah ya saka da alheri. A kuma da na yi bayani tun farko cewa akwai manyan mutane a wannan wuri. Yanzu da na lura da Sarkin Yarbawa Alhaji Nura Badaru, tun ɗazu yana tare da mu a wannan wuri, da wasu malamai daga makarantar Umar bin Khattab College of Nursing Sciences, duka suna tare da mu a wannan wuri domin shaida wannan buki. Akwai gabatar da maƙala wadda waɗansu malamai za su yi, wadda daga bisani Za a yi tattaunawa akan muƙalolin guda uku da za a gabatar, wanda wannan shi ne zai ba mu dama mu fahimci ainihin tsarin yadda yake da ba da wannan horon. Wato kai tsaye zan cira ta zuwa ga wannan gabatar da muƙalolin, wanda insha Allah.
Kuma da zuwa a wannan orientation na TVET program. Kamar yadda speaker ya umarce na in yi bayani game da benefit na wannan training. Babu shakka wannan training muna miƙa godiyar mu ta musamman ga Minister of Education da kuma NBTE National Secretary Professor Bugaje, wanda yake su suka yi tsaye-tsayen daka su ga cewa lalle ya za a yi bridging ɗin gap da akwai na traditional education wanda muke da shi, wanda kowa ya sani mafi yawancin karatun da muke yi za ka ga 80% na theory ne su ne ake yi a class, while only 20% shi ne ake yi a practical. So gaskiya wannan baya favoring ɗin mutane. Za ka ga mutum ya ƙare, mutane da dama sun suna da certificate daban-daban, amma aiki ya buwaya. Wanda yake waɗannan mutane guda biyu sun yi ƙoƙari na musamman na ganin cewa ya za a yi transforming ɗin wannan system of education ɗin. Shi ne suka kawo wannan vocational skills, suka zaɓi santoci waɗanda aka ganin sun dace wajen gudanar da irin wayannan. To shi based on syllabus ɗin da suka yi designing, za ka ga kashi 80 za a koyar da kai sana'a, kashi 20 kuma shi ne theory wanda za a bambanta. Wannan certificate ɗin da za a bawa tana da national kuma tana da international recognition. Babu shakka za ka ga cewa lokacin da ka ƙare ka samu wannan certificate ɗin, to kana da damar da ko da ƙasar waje za ka je ka yi aiki, saboda international countries sun fi recognizing ɗin wannan certificate bisa ga wani certificate da za ka je musu. Wannan yana faruwa a nan ma cikin ƙasarmu. Za ka ga mutum cewa ya yi karatu, ya ƙare da certificate, professional ne, maybe a civil engineer ko electrical engineer ko other profession, amma idan ka zo ka ce mana aikata a aikace na abin da ka karanta, to za ka ga cewa akwai matsala. Shi certificate ɗin ce saboda ni theory aka koya mashi amma bai san practical ba. A ɗalibai waɗanda suka yi karatu daga nan civil engineer sun sani da dama da daɗewa muna ta ƙoƙari mu ga mun yi transforming ɗin karatunsu zuwa technical skills, wanda yake mukan yi amfani da ɗaliban da muka ga cewa suna da passion ne a cikin zuciyarsu, suna da ra'ayi na su ga cewa lalle su suna son su yi wannan profession ɗin nasu. So lokacin da muka fahimci waɗannan mutane akwai su, sai mu jawo su, suna ƙara diploma ko suka ƙara HND, sai mu zo mu ba su one month training, ni under my company, ba under makaranta ba, in ba su training saboda ina da collaboration da wasu construction company cikin Najeriya. Suna kira na da Allah ba mu wanda ka san ya ƙware, ba wanda ke da certificate ba. Ko a wani ka so in sanar da ku, wallahi tun da mutanen nan suke tambaya ta, ba su taɓa cewa turo man credential ɗin shi ba, sai dai su ce man turo man wanda ka san ya iya, saboda sun riga sun san da cewa ba kowa ne ya. So ba fahari ba ne a cikin Ƙaura yanzu haka muna da civil engineers aƙalla guda takwas waɗanda yanzu haka ba su cikin jiha. Akwai waɗanda suna Ondo, su ke handling ɗin construction site gaba ɗaya. Akwai wani wanda ake ce mai Engineer Fahad, yaro ne wanda ya samu training ƙarƙashin kuma muka tura shi yana can. Akwai kuma wani Engineer Aminu Idris wanda yake presently suna Birnin Kebbi, Kebbi, yana handling ɗin project na 250 houses, wanda yake kasancewa shi ya ƙware game da harkar practical ɗin, ya koya. Kamfanin suna jin daɗin shi kuma suna ba su albashi wanda ya dace da su. Bugu da ƙari, nakan ba da wannan misali. Jiya ina waya da wani aboki na wanda yake shi ma dokta ne a can, yana aiki, yana karantarwa. Jiya muna waya da shi, sai yake gaya mana cewa ai shi ya bar wannan aiki, yanzu ya bar karantarwa, yana aiki da wani kamfani. Sai ce amma na san ai suna biyan kuɗi masu yawa. Sai ce ai kuɗin da ake ba shi da vocational skills wanda ya yi a nan Najeriya, wannan certificate da ita ya yi amfani da ita ya bayar aka ba shi aiki, wanda yake da muka buga a wata abin da ake ba shi wajen kusan 375 million, 3 million, 3.75 million, 75 million su ake ba shi duk wata. To shi yasa shi kuma ya aje wannan aiki, ya ga ya fi amfani ya ɗauki wannan certificate ɗin ya amfani da shi.
Ina ba da wannan misali ba don kowa ba, saboda waɗanda suka yi benefiting, aka yi nominating musu ga wannan program, su san da cewa certificate ɗin da za a ba su tana da international recognition, ba ma national recognition ba. Kuma kamar yadda bayani yake zo mana, lalle lalle akwai wani arrangement wanda aka yi, ko da kayan digiri ko kayan masters. So ita wannan skill ɗin, it is an additional ingredient ga tahiyar ta harka a wannan. Saboda wannan shi ya certifying ɗinka cewa ka san theory ɗin kuma ka san practical. Saboda haka ina jan hankali ga kowa, musamman waɗanda suke aiki civil servant da waɗanda suke kusa da ƙare, waɗanda suka yi ritaya. Wannan skills ɗin na kowa ne. Akwai buƙatar cewa kowa ya zo ya yi engage, don babu shakka cikin watannin da aka bayar za a ba da wannan certificate. So lalle za ka iya sana'ar da aka koya maka, kuma za ka yi amfani da ita ka ciyar da kai da ka ciyar da iyalanka har wani ya amfana da kai. Mutane waɗanda suke aiki, ina gani akwai mai girma Sarkin Gobir zai ƙara ba mu cikakken bayani game da haka ne. Idan kana waje, shi yasa da ko lokacin da za ka nemi visa, za a tambaye ka wani irin aiki ka iya, wani irin talent gare ka na skills gare ka. Suna amfani da wannan dama ne lokacin da za ka je. Wasu ne waɗanda suka yi irin wannan skills ɗin a makarantunsu, su ne za su ɗauke ka kai aiki ƙarƙashin su, suna biyan ka. Su kuma suna making production, suna exporting ɗin shi, suna dawo mana da su wannan. To shi yasa mafi yawanci to su can sun fi yarda da abin da ake ce musu skills. Mafi yawancin mazan su ba su aikin gwamnati, za ka ga matan su su ne suke aikin gwamnati. Maza suna cikin gida, sun riga sun karanci skill, wasu sakandare ne ma kawai suka yi, wasu sun yi digiri, sun zo sun ɗan yi wani mini company a cikin gidansu, wasu kiwon kaji, wasu misaloli da daban. Mutanen mu da suka je karatu can sai su ɗauke su su yi aiki ƙarƙashin su, su kuma suna haɓaka business ɗinsu. So wannan duka mindset ne na duk wani wanda yake a foreign country. To wannan mindset ɗin shine ake so a canza mana. Mu ma ya zamanto cewa irin waɗannan sana'o'i ba jira kake gwamnati sai ta ɗauke ka aiki ba, a kai kanka in ma ɗaukar aiki ba kai. To saboda haka babban benefit, musamman mutanen mu 'yan Northern Nigeria, muna da wani tunani wanda ba ya da kyau. Sai kai a irin waɗannan training ɗin za ka ga kowa yana gogoriyo ya za a iya samu, amma wallahi ba training ɗin yake so ya iya ba. Shi ne za a ba shi allowance ƙarshen wata ya sa a aljihun shi, kuma ɗan package ɗin da za a ba shi ƙarshen shekara, ƙarshen ya gama training ɗin, wani za ka ga aure zai je yi. In mace ce, za ta je ta canza kujeri ko ta canza kayan ɗaki, wanda ke ba an baka wannan for that purpose ba. An baka ne don ka gina kanka har wani ya ci ƙarƙashin ka. Yanzu idan kuka duba tunanin mutanen kudu ya sha bamban da tunanin mu. Mutum zai zo ya je ya yi aiki a kudu, za ka gane su duk irin waɗannan kayayyaki ɗan kanti da sauransu su ke zaunawa suna making production a cikin gidajensu. Nan ko Lagos ka je, za ka ga bisa titi irin su jeans ɗin da sauransu su ke ɗinka su, a yi packaging ɗinsu a kawo nan, mu kuma muna cewa ka sai ɗan kanti. So wannan tunani, ina amfani da wannan dama in isar da gaisuwa ta musamman ga mai martaba His Royal Highness Emir of Kaura Namoda, wanda ke jajirtacce ne wajen ganin cewa ya za a canza tunani na mutane gaba ɗaya, ya zama to kowa yana da dogara. Saboda shi a belief ɗin shi, ko wannan matsala ta insecurity da muke da ita, babu shakka talauci ne da a cikin mu shi ne ya jawo mana ita. Ka zauna ka tashi baka da abin da za ka ci, baka da wani abu wanda za ka yi hidima, sai aka ce maka tafi ga wata ɓanna ka zo ka yi. To za ka ga mutum ya shi ke sa wannan banditry da sauran insecurity suna haɓaka a cikin ƙasar nan, a cikin jihohin. To idan ko kowa ya zama to yana da sana'a, kana da harkar, ko ce maka aka yi labarai, ai ba za ka yarda da wani kasan za ka cutar da kai. To saboda haka don Allah, waɗanda suka yi succeeding wajen samun wannan training ɗin su jajirce, su tsaya, su ga cewa lallai sun yi wannan training don su amfana har wasu su zo su amfana cikin su. Daga farko, duk wata za a baka allowances, which is motivational allowance, wanda aka baka ana so a gani shin ka jajirce ka tsaya. Na biyu, duk lokacin da ka ƙare akwai wani complete package wanda za a baka. Shi wannan package ɗin ana so ka yi amfani da shi ne ka assasa taka kasuwanci bisa ga ilimi wanda ka samu na training don ya amfana da kai. Sannan daga ƙarshe wannan certificate ɗin kana iya kai amfani da ita ko da baka je makaranta ba, in dai kana da skills ɗin. So akwai kamfanona waɗanda za su yi amfani da kai su ɗauke ka aiki, ko ma ma'aikatu na gwamnati, don yanzu an dawo daga wannan.
Jiya nake samun wani labari a gidan. Ba Allah ku ɗaya haƙuri minti ɗaya. Wani ya je ya yi training a Zaria. Ya karanci shi harkar skills, amma na driving. Tuki ne ya koya. Bayan ya gama training ɗin ya tafi shi, sai ga ya kira shi. Sai aka ce to ga wata ƙasa Bulgaria tana buƙatar wanda zai je ya aiki na tuki a can. In yana so ya zo, za a mai visa da kuma wanda zai tafi. Abinda suka ce za su bashi 90 euro. Wanda 90 euro per day, idan ka buga nawa ne zai kama? Eh, sai ka ce 210 naira ka buga. To duk kullum abin da za a bashi 90 euro, sai ka yi multiply times 30. Za ka ga miliyoya ne a matsayin shi na direba. To saboda haka abin da ake so wannan ya zama encouragement a gare mu. Wannan da kaji an samu, akwai dubban mutane sama da mutum 800,000 wanda ya a gaskiya ba su samu ba. Wasu za ka ji an ce in an ɗauko ka daga wani far distance ne, ka zo ka rubuta domin a canza maka zuwa wani wuri. Magana ana so a gani posting ɗin da aka yi maka aka ɗauko ka daga wani wuri a gani. Shin ana so a gani cewa kana da total commitment da wannan training ɗin? Shin kana da ra'ayi? Don mai ra'ayi ɗaya ke koyon wannan. In ko ba ka da ra'ayi, ba da za a yi wannan. To saboda haka kada ka yi amfani ka yi losing ɗin wannan dama da kake da ita, ka je ka yi losing ɗin wannan opportunity da ta samu. Akwai mutane da wallahi ko kuɗi za su biya yanzu irin kudu, wani zai iya biyan kuɗi ko da 500,000 ne don kai ka ba shi sunan ɗin shi, shi ya zo ya koya. Akwai yaro guda ɗaya wanda ko da yaushe ina jinjina mashi a cikin gari. Training na NDE, lokacin da za a yi sunan shi bai ma fito ba. Kuma shi yana da ra'ayi, yana son ya assasa kasuwanci. Sai ya tashi ya tafi da kanshi ofis ɗin ba akwai dama wanda zai so a ba shi wuri ya shiga. Ɗan ƙaura ne kuma ƙani ne gare mu. Suka je tattaunawa aka ɗauko. To yanzu idan ka ga abin da yaron nan ya yi na sana'o'i wanda ya assasa, sai ya baka mamaki. To saboda ƙwararren lokaci zan tsaya a nan tare da godiya ta musamman da manyan manyan dignitaries da suka zo wajen wannan. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Malam Injiniya Dr. Salisu Bala, Allah ya saka alheri. Mun ji dai irin sakonnin da ya ba da na alfanu na irin wannan koyon sana'a, wanda mafi yawanci mun riga mun san alfanun ta, ba ma mata a ce tun ga mata ba, a ce jihar Zamfara, ƙwararren masani sha'anin noma na zamani da harkokin gona gaba ɗaya, wato Honorable Nasiru Bakwashi, shi ne mai magana na gaba wanda zai mana magana akan wato tsare-tsaren ita wannan cibiya ta Al-Mustaqil, wanda ake koyar da ilimin kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere musamman akan sana'o'in hannu, wanda jawabin shi zai mai da hankali ne akan sha'anin noma wanda ya shafi sha'anin kiwon kifi, kiwon kaji da sauran dabbobi da ake kiwatawa domin kasuwanci da samun kuɗaɗen shiga. Da wannan nake farin cikin gayyatar Malam Nasiru Bakwashi domin ya zo ya gabatar da wannan maƙala.
Your Royal Highness Alhaji Sanusi Muhammad Ahmad Asha, the Emir of Kaura Namoda, the Head of Service Alhaji Yakubu Sani Haidara, Ɗan Galadiman Wazirin Kaura Namoda, the District Heads of Kaura Namoda, the Executive Chairman, representatives of the Executive Chairman of Kaura Namoda, Zurmi, Birnin Magaji da Tsafe. Okay. The representative of UBE, the representative of NBTE, who is ably represented by Executive Secretary of Namoda Local Education Authority, the distinguished guests, dignitaries, partners, staff, trainees, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is with great joy and That I stand before you today on the remarkable occasion of the flag off and orientation ceremony for the Al-Mustaqim School of Technology and Vocational Training Center, Kaura Namoda, under the National Board for Technical Education, NBTE, that is TVET Initiative Programs. This event marks a significant milestone in our collective efforts to empower our youth to create self-reliant citizens and promote sustainable technical and vocational development in our dear state and nation at large. Acknowledging. We extend our deepest appreciation to the NBTE for the foresight, guidance, support towards the growth of technical and vocational education across Nigeria. Our sincere gratitude also goes to the Royal Highness Alhaji Sanusi Muhammad Ahmad Aisha, the Emir of Kaura Namoda, for his individual contribution and unrelenting support towards the establishment and the progress of Al-Mustaqim School of Technology and Vocational Training Center. We also thank the representative of the other local government chairmen for their unrelenting support towards the establishment of the school. I'm very sorry, please. So about the programs and approved trades, under the NBTE TVET Initiative Program, our institution has been approved to offer 12 trades, which are tailoring, fashion design, and garment making, poultry farming, hospitality and catering training, electrical installations, social media communication, welding and fabrication, plumbing and pipe fittings, furniture making and upholstery, livestock farming stroke animal husbandry, creative media, digital media production, beauty therapy and cosmetology. We are privileged to commence our training with two pioneer trades, that is poultry farming and tailoring, as we gradually expand to include the remaining programs in the near future to come also. So vision and the commitment. Our vision is to build a modern center of excellence where creativity, discipline, and innovation meet practical knowledge. We are determined to produce skilled artisans, entrepreneurs, and professionals who will not only be employable, but also capable of creating jobs for others. We assure all our trainees that the center will provide both theoretical knowledge and hands-on practical training guided by qualified instructors and supported with modern equipment. Call for collaboration. At this point, I wish to call upon individuals, government agencies, non-governmental organizations, that is NGOs, private bodies, politicians, to collaborate with Al-Mustaqim School of Technology and Vocational Training Center in training their wards, beneficiaries, and the members of their communities. Through partnership and shared responsibility, we can collectively reduce unemployment, fight poverty, and build a stronger, more self-reliant society. Distinguished guests, as we conclude this ceremony, we will proceed to acquaint our trainees with the various workshops, training centers, and our permanent site.
Our permanent site, which will enable them to familiarize themselves with the facilities, equipment, and the environment where they will undergo their expected training. To our pioneer trainees, you are the foundation of this great vision. Take pride in this opportunity, be disciplined, and remain focused. Your success will define the legacy of this institution. May Almighty Allah bless our efforts and guide us to success. Thank you and God bless.
Is leading by example, the Sarkin Kiyawa of development. We will always there be with you, and we are very happy, not only in Kaura Namoda. I have so many friends from within and outside the state who we used to meet and said, "Are you from Kaura Namoda?" I say, "Yes." "Oh, you have a very courageous king." Jazakallah khairan. I would also like to thank our workaholic father and a leader, the state head of service, with all the tons of file on his desk, but he's always find time whenever he call upon for anything, any program for the development of Kaura Namoda and Zamfara State, he always answer. Thank you very much, sir. I would like to also acknowledge our gallant officers, the security agencies who are always there protecting us while we are sleeping. Thank you very much, sir. Please permit me to acknowledge my two elder brothers in person of Alhaji Bashir Bello, Santuraki Kaura Namoda, and Alhaji Nasir Makoshi, the former ZASIC commissioner. They are also my mentors. Thank you very much. I really very proud, even though the invitation reached me very late yesterday, but I say whatever I'm doing, I must find myself this place. Because it is something that we always give our support and encouragement. If our royal father, he is always flying a good and bad roads and also flying by air to go and bring development to our community. So why can't we be here to be with him? Thank you very much. So I would like also to thank everyone here, the
Mai girma mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙaura, shugaban ma'aikata na Zamfara da sauran manyan-manyan mutane da suka hallara wannan taro. A madadin ɗalibai masu cin gajiyar shirin TVET na federal government, muna muku sallama da barka da zuwa. Farko, muna nuna matuƙar godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muna cikin waɗanda suka samu wannan shirin. Muna nuna tsananin jin daɗi da godiya da yabawa ga federal government da ta bullo da wannan shiri na TVET, ma'ana Technical Vocational Education Training, domin tallafa a gare mu ya zama mun samu zama mu tsayi da kanmu. Muna godiya kuma ga wannan cibiya ta Almustaqim na yadda suke ƙoƙari da mu, kuma muna jin daɗin haka. Muna roƙon Allah ya ba su ikon ci gaba da kula da mu. A madadin ɗalibai masu cin gajiyar TVET, muna ba da tabbacin cewa insha Allahu za mu tsaya mu koya abin da ake so domin mu ga cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A madadin ɗalibai, Mahmud Jafar Kubaniya, ina cewa mun gode.